Lafiya dai ko an ce kana kira?
Eh, lafiya baba. Dama kan magana tafiya Dija birni ne, shine na zo neman alfarma.
To wace alfarma ce wannan kuma?
Kamar yadda ka sani baba, ni da Dija mun daɗe muna son juna kuma mun fahimci junanmu sosai.
Haka ne, na sani.
Shine nake neman alfarma ko za a fasa tafiyanta sai in turo magabata na a sa ranar aurenmu.
Musa, aure fa ka ce?
Eh baba.
To, ni dai ban kirta ka ba, amma sanin kanka ne Dija ba ta da wani buri face ta samu damar da za ta ƙara karatun da take daga matakin da ta tsaya. Kuma yanzu ga damar ta zo ta same ta. Yanzu Musa, Dije tana dab da cika burinta akan wannan abu. Da wace fuska zan je in fuskance ta da wannan zancen?
Haka ne baba, na san da Dija ba ta da wani buri irin ta yi karatun likita. Amma Dija ba ta son tafiya garin nan. Na fahimta kawai umarninku take bi.
Ita ta gaya ma ba ta son barin garin?
A'a, na fahimta ne lokacin da take gaya min cewa za ta bar garin nan, za ta koma birni da zama. Sai na ga alamu akwai damuwa a fuskanta sosai.
A zancen da kuke? Ka tabbata abin da ka fahimta ɗin nan ko kiranta aka yi za ta tabbatar da haka?
Na tabbata da haka baba, ko da yanzu za a kira Dija a tambaye ta da zamanta a ƙauyen nan da komawa ta birni, za ta zaɓi cewa gwara ta zauna a garin nan.
Yaya zanye ne, kuka zanyo ne.
Ya kai malam, ka san gidan Malam Kamilu?
Malam Kamilu baban Dija?
Eh, haka yana da ‘ya guda ɗaya.
Idan ka shiga nan layin gida na ɗaya na biyu za ka gan shi yana kallon kudu.
Nan baya kenan? Yayan ma dai ba ni cika komawa baya fa ne.
Asiya.
Na'am.
Anya ku a cikin tafiyar nan babu matsala?
Matsala? Wace irin matsala kuma?
Kin san Malam Kamil ya ce a sanar da shi duk halin da Dija take a ciki. Dan Allah a taimaka a sanar da shi.
To me a ciki? Dan ya ce yana buƙatar ya ji muryarta lokaci kan lokaci.
To wace hanya zaki bi ki sada shi da ita tunda tana birni?
Ha, akwai mana. Ba sai ya samu damar da zai tambaye ta ba?
Ban gane me kike nufi ba.
Laraba, kin ɗauka kawai matsala ta maganar Dija ce kawai?
To menene matakin naki na biyun?
Ai ina nan da shiri na gado.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba nan ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa, ƙasa zai dawo, ƙasa zai dawo.
A'a, bawan Allah, menene ya shigo daga cikin gidan nan yanzu?
Garzali, me ya kawo ka?
Haba baba, ya za baran duko ba? Na ta jiran ganin ki ban ganki ba, ɗan saƙon ma baki turo ba. Haba.
To amma in banda abinka, ai zan turo maka. Kai ma ka san ba zan baka haka ba. Duk tanadin da nake yi domin me? Domin rayuwarka ne ta inganta ai.
Baba, ni fa bani gane miki kwanan nan. Kin fa san da cewa kaf ƙauyen nan ba mai sona. Eh, a ce abin da mutum zai ce rasa, ruwan sha ya gagara, sutura ta gagara. Haba da sake baba.
Kaga Garzali, ka daɗa haƙuri. Ɗan lokaci ne ƙanƙani da akwai tanadin da nake maka na musamman.
Ai na ɗaya da fuskantar cewa in na biya tanadin kin nan sai na wula tanadin zai zo. Saboda haka ni gidan ma kawai zan dawo ci gaba da zama.
Kai kai, ina za ka?
A ciki zan koma in zauna mana.
Ina za ka dawo?
Nan gidan man zan dawo in ci gaba da zama ne.
Ni daɗi na da kai Garzali, babu haƙuri, baka da haƙuri.
A baba kenan. Baba, ke ma fa ba haƙurin nan ne da ke ba. A ga da nai ai.
To.
Ni yanzu ba ma duk wannan ba baba. Ni yanzu watu nake so. Kawai mu je cikin yin ci watu da gona da watu tun jiya da yamma da kike gani na.
Yanzu ɗan wurin da na ɗan samu nake ɗan tsugunawa, shi za ka zo ka jawo man umbasu? Ka sa ka jawo umbashi? Habba Garzali.
Baba kenan. Baba, ni fa dama can asiri na ni a tono yake, ke ce dai taki a rufe. Ni yanzu kawai to ya za a yi, ni watu nake da buƙata gaskiya.
To yanzu tsaya ka yi haƙuri, bari in je in samo maka ɗan wani abu. Sai ka sai abincin a can sai ka ci. Ka ji ko? Ɗan tsaya a nan ka gaje ko ina.
Yanzu baran jira nakin ba?
A'a ha! Ka ga na ɗora amma bai sauko ba. Kuma idan ka tsaya so kake yi mai gida na ya zo ya same ka a nan asiri na ya tono?
Baba kenan.
To ka yi haƙuri, bari in je in samo maka wani abu da za ka ɗan sai abincin a hanya, ka ji?
Ni fa ba ni fa ganewa baba. Wai ya za a ce mutum shi da babarsa a ce wai ba zai yi in zo in ci watu a gidan babata ba?
A hankali, haƙuri, a hankali.
Haba.
Ba uwa a ciki.
Yawa ne wallahi.
Ina zuwa.
Awa da Allah. Ya aka yi ne ma ya kai honi ne ka.
Ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jifa In tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo.
Kai, bari dai in bi ta nan. A sannu baba.
Gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole.
Yanzu Laraba.
Na'am.
Kin tabbatar daida. Kina zuwa zan ji dumus. Yawwa.
A ita hajiya in ji in gaya miki ba ta wasa. Ana kai mata kaya. Cas take tiyo mata mutum ta bashi kuɗin sa.
Amma a'a, amma ta burge ni.
A Wallahi.
Ya arziki. To, kin sani amma nake dam da kuɗi. So nake in gansu ina ƙidayawa.
A'a. To da sake. Ni yanzu menene ka so na? Saboda gwara in ji ni ma in yi rigijibjib.
In ban da abin ki Laraba, ba ke za ki ɗau ɗan nan ki kai ta can ba? Kuma ke za a ɗau kuɗin nan a baki? To menene kike magana na baka ke kina ci na baka ke zuba?
Da sake. A gaskiya fi sabilillahi gwara in ji abin da za a bani. Saboda ni ma in ƙara ƙaimi akan wannan harka. Amma yaushe? A'a.
To yanzu abin da nake so da ke, ni ma ai police ɗin nan neman sa nake.
To. Akaramakallahu.
San da zuwa mai gida.
San da zuwa.
Yaro na gani wani irin da wata irin kama ya fita da gidan nan. Wane ne wannan yaron?
Awo, ai dan aika ne malam, aiko shi aka yi guri na.
Yanzu wannan shine dan aikan? A gidana kuma?
Ha ba malam. Daga ganin mutum sai kai mai mummunan zato. Daga ganin mutum kaman ƙwarawo.
Ban gane mummunan zato ba. Ke kin ji harshe na ya ce ɓarawo ne shi? Ni dai na faɗa na ce wannan shigar tashi da yanayin da na gan shi ba yanayin mutanen arziki ba ne. Bari har in yi fatan in gan shi a gidana.
Ina ta gaisuwa, ina gajiya.
Laraba. Ya haƙuri.
Dan kenan.
Wallahi, to na shigo ne da wani irin tunanin abubuwa.
Ai ta haƙuri, ai to ya za a yi abin har a ƙarasa.
A ƙarasa? Ke kin ganki Laraba ba ke. Ke ina Dija?
Eh, na aike ta gidan su Sabura, yanzu nan tana kan hanyar dawowa.
To da Allah idan ta dawo ina son ganin ta, amma ke yanzu kafin ta dawo in kun gama ki shigo, za Allah za mu yi magana da ke.
To shikenan malam.
Laraba, to a gaida gida ko?
Sai malam.
Madalla. Allah raba lafiya.
Kai, ni ban sani ya za a in aka ba shi kuɗi. Gani nake libze.
A'a.
Ta da kuma da ya ƙara tsayin nan. To sai an jima. Ma ƙarasa zancen.
Eh, ma yi magana.
Ma ƙarasa.
A'a. A'a, cewa ne ta gaida gida.
Ku ba ku san halin da ƙasa take ciki ba ko? Sai ku zo ku haɗu ku yi ta shewa ba abin da ya dame ku. Da wannan shewar ƙara ku yi ƙasa addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya.
To amin dai, to mu je daga ciki. Ki gaida gida.
Maganar tafiyar Dija birni a dakatar da ita.
Malam, a dakatar fa kace, to me ya faru?
Kwarai kuwa da akwai abin da ya faru. Ina zaune ɗazu a kasuwa, wannan yaron Musa ya zo ya same ni. Ya ce min ya gama shirinsa tsaf, zai turo iyayensa a zuwa a yi maganar aure tsakaninsa da Dija. To kin ga kuwa ai dole a dakatar da wannan tafiya, domin aure ba wasa ba ne ba.
Yanzu malam, saboda Musa ya zo, yanzu idan ka ce wa Musa ya fito ya aure wannan yarinya, ina yake da abin da ma zai aure ta? Yaro shi ba karatu ba, shi ba ilimi ba, shi ba ina ma ya tara kuɗin da zai aure ta?
Wai baki ji abin na faɗa ba ne ba? Maganar aure fa ake. Maganar aure ake.
Yanzu kai malam sai ka yarda da cewa Musa zai auri DJ? Yo shekara nawa suna zaune ina bata mata lokaci. Kawai yaro ya ga arziki ya tun faro ta za ta yi arziki, shine yake mata bakin ciki.
Me maganar bakin ciki? Maganar auren ce bakin ciki ko maganar me? Wai me yasa kike irin wannan zantuttukan ne? Asiya? Ba maganar bakin ciki, kuma kar ki manta fa yaron nan tun fil azal shine yake neman aurenta.
Malam, yana neman aurenta ko yana bata mata lokaci? Tun yaushe ake tare? Ko ma yanzu idan ka ce mai yanzu wannan yaron ya fito da me ya tara kuɗi ma balle ya aure ta da shi. Ina yake da shi? Ita kuka shi wayo. Malam, ka tsaya ka natsu. Ka yi tunani. Kuma ma ka duba ka gani. An yi ittifaki kaf garin nan ba yarinyar da take da ilimi, nutsuwa da hankali kamar ta. Sai mu ɗauka mu ba wannan, shi kuka ne wayo. Ina zaune zaman banza, zaman kashe wando.
Haka ne. Zancen ki abin dubawa ne.
Kuma yanzu idan yarinyar nan ta tafi birni ba ta wata 3, za ta samu miji na gari inda za ta huta. Dama yarinya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, sai a ɗauka a wa wannan dusar.
To amma dai duk da haka ina ganin in to zan zauna da ita in sake jin ra'ayinta tukuna.
Malam, yarinyar nan tuni ta amince. Tana so ita ma ci gaba fa take nema. Kowa fa da ka gani yana so ɗansa ya ci gaba. Ci gaba tuntuni yarinyar nan ta amince, ta yarda tana so.
Duk da haka dai mu dai sake bata dama, zan zauna da ita.
Ba komai.
To malam. Dai na san wallahi ta yarda.
Ba damuwa.
Yawwa malam.
Duk yanda dai muka yi dai na gaya miki.
To shikenan malam.
Komai mai
To malam. A da lafiya.
Allah ya sa.
A da lafiya. Ni za wa wannan tsohon kitimurmura ya je ya haɗa gomansa, ni zai haɗa koko da giya. Ni za a kafa ungulu. Ya ga yarinya za ta je birni ta fi ƙarfinsa, nan tana barin birni tana barin garin nan ta fi ƙarfinsa. Shi kuka ni wayo. Shi bai da komai, matsiyaci.
Ina ta kokawa, ina ta
Wallahi, wallahi ƙarya kake. Baka isa ba, na fi ƙarfinka.
Wazan riƙe, wazan yi kamawa.
Yanzu shi kenan Dija, ba zan sake ganin ki ba idan kika tafi? Har sai ran da kika dawo?
Ɗaya daga cikin abin da zan yi kewa kenan. Shi kenan fa, idan na tafi zan rinka kasancewa tare da ku ba.
Haka ne kam.
Kuka zanyo ne.
Dija dai?
Ina tunanin halin da Musa zai shiga idan na tafi. Musa yana matuƙar sona, amma ba shi da halin da zai aure ni a yanzu.
Ke wani hali zaki shiga idan har kika rabu da Musa?
Zan ji ba daɗi, domin muna matuƙar son juna, kuma mun shaƙu da juna.
Amma ba kya tunanin tafiyar ki zai iya zama ƙarshen soyayyar ku?
Me yasa kika faɗi haka?
Saboda zaki nisan zango. Soyayya kuma tana samun tawaya idan makusanta suka yi nesa da juna.
Ba komai, komai za ya shuɗe.
Ke kina birni, shi yana nan ƙauye. Wace hanya za ku bi wajen sanin halin da kuke ciki?
Musa ya min alƙawari zai rinka ziyarta ta har birni.
Kuma kin yarda cewa hakan zai yiwu?
Me yasa ba zai yiwu ba?
Tsakanin nan da birni akwai tazara da yawa. Kuma zuwa birni sai wanda ya shirya, sai da kuɗi. Musa kuma ba shi da kuɗi. Da da waya ne ma sai ku ke jin halin da kuke ciki.
Ina ta Ina ta takawa, ina ta jan kamar ba za na koma ba.
Ya kika yi shiru?
Sabira?
Na'am.
Tafiyan nan tana da adawa da farin ciki na. Idan na yi tafiyan nan, zan rabu da babbar ƙawata, sannan zan rabu da mahaifina, zan rabu da masoyina. Da a lokaci guda, in yi watsi da farin ciki na saboda burina, sannan na tare a wani baƙon guri inda ba dangina, ba wani makusanci na.
To ya zaki, Dija? Dama tafiya ta gaji haka.
Kai, ina ga zan fasa tafiyar nan.
Me yasa zaki fasa tafiyar? Saboda kawai zaki nesa da mu? Ko ba ke bace kika ce min kin amince da tafiyar? Saboda ki cika burinki na zama likita.
Haka ne, amma sai na yi watsi da farin ciki na saboda burina?
Ba watsi zaki da farin cikinki ba. Sadaukar da shi zaki na dan wani lokaci. Kuma in ban da abinki Dija, mu kan ai yanda kika tafi kika bar mu haka zaki dawo ki same mu. Musa kuma na san zai samu hanyar da zai bi yana jin ya kike.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure AS da AS muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA a yi aure bi izin ta'ala, da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba Su ne lamba ɗaya.
Hello, abokina.
Ya aikin?
To, aiki alhamdulillah.
Wallahi na kira ne na ƙara godiya.
A haba abokina, wannan ai ba komai ba ne.
Umma ma ta ji daɗi sosai. Ta ce na maka godiya.
Haba abokina, in banda abunka menene abun godiya? Umma ai ni ma uwa ce a wajena.
Haka ne. Allah bar zumunci.
Ya labari? Ka yi shawaran kuwa?
Eh, na yi shawara da Umma, kuma gaskiya ta bani goyon baya sosai.
To alhamdulillah. Goben za ka taho kenan?
Gobe insha Allahu zan taso. Idan na zo sai na ga yanayin garin kafin kuma na zo na zauna sosai sosai.
A to shikenan, alhamdulillah. Hakan ma yayi. Zan tura maka kuɗin moto, in ya so sai ka biyo motan safiya ko?
To abokina, ina godiya, Allah Ubangiji ya saka, Allah bar zumunci.
Haba abokina, me abin godiya tsakanina da kai? Dan Allah ka bari, kai fa amini na ne.
Amma ai yaba kyauta tukwici.
Haka ne. Shikenan, bari zan yi sallah yanzu, in ya so sai in tura ma da saƙon.
To na gode abokina, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, na gode. Sai ka ji ni.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai.
Salamu alaikum.
Komai mai wuce.
Alaikum salamu. Dija.
Na'am.
Yawwa, zo ki zauna za mu yi magana, kin ji? Yawwa, zauna. Zauna. Bismillah. Yawwa, na kira ki ne domin mai magana tafiyarki. Dan ɗazu mahaifinki ya shigo ina neman ki. Domin Musa ya je ya samu mahaifinki ya bijiro masa da wata magana.
Inna? Me Musa ya je ya samu baba ya faɗa masa?
Ya je ya samu mahaifinki. Ya ce ya hana ki zuwa birni domin ya samu damar da zai zo ya kawo kuɗin aurenki.
Inna? Shi Musa ne ya samu baba da wannan maganar?
Ai dalilin tasowarsa daga kasuwa kenan domin ya zo ya ji da bakinki. Shin kin shirya ma wannan tafiyan ne ko a'a?
Ni ban yi haka da shi ba gaskiya. Hasali ma da na kawo mishi maganar aurenmu, ya nuna ba shi da halin da zai aure ni a halin da ake ciki. Amma me yasa Musa zai je samu baba da wannan maganar?
To, saboda haka ki wa kanki karatun ta natsu. Ki samu ki je birni, ki je ki cika burinki na karatu. Domin ki samu ki cika burinki. Wanda duk wanda ya kalle ki ya san dai babu yabo babu fallasa. Idan kuma Allah ya yi birnin ne shine mafi alkhairi a gurinki, wallahi ni na fi son ma ki tafi birnin. Dan birnin ya fi dacewa da ke, dan ke matan manyan mutane ce. Wai ba ka ji ana cewa an kai fari rabin kyau? Allah ya miki diri ga fara? Eh, ga ki fara? Ai ni na fi son ki kasance ma abun nan wallahi.
Haka ne inna. Insha Allahu zan bi duk shawarwarin da kike bani. Duk umarnin da kika zartar a kaina zan bi. Batun birni kuma insha Allahu zan tafi, babu abin da zai hana ni tafiya.
Yawwa. Yawwa DJ, Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya miki albarka DJ na. To yanzu ki Dija ta, kina ji, idan mahaifinki ya zo sai ki gaya masa yanda, dan na san zai zo ya tambaye ki. Ice binni zaki tafi ko zama zaki ki auri Musa. Kin gane? To ke kuma sai ki gayyano masa yanda muka yi ɗin nan da ke, ko ba haka ba?
Insha Allahu inna. Zan faɗa mishi kamar yadda muka yi da ke. Na gode sosai da ke ɗaukan ɗawainiyata.
Ba komai DJ. Ai duk wata uwa ta gari ai tana son ta ga ci gaban 'ya'yanta. Ko DJ na?
Me ke faruwa? Me ke faruwa?
Ka dawo?
Na dawo, Umma.
To, sannu da zuwa.
Yawa dama Umma, Safiyanu ne ya kira ni yake gaya min cewa ya kamata na zo na ga yanayin aikin nasu a can Katsina. Idan na gani alabashi daga baya na dawo sai na sake shiryawa sai na koma kuma. Gobe insha Allah nake sa ran zan je na same shi.
To, yanzu gobe ne tafiya kenan?
Insha Allah Umma, gobe nake so na je.
To, shi kenan, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah kuma ya saka miki.
Ya turo min ma kuɗi ya ce na hau mota, sannan kuma wannan kuma ya ce ma na baki.
Ikon Allah. Shi baya gajiya da ɗawainiya?
To, na yi masa magana ni ma sai yake gaya min cewa ai ke ma uwa ce a gare shi.
Allah sarki. To, Allah ya ƙara haɗa kawunan ku.
Amin Umma.
Allah ya masa albarka.
Amin Umma.
Shi kenan. To yanzu ka shiga kicin ka ɗauko abincinka yana nan sai ka zo ka ci ko?
To amma Umma, ina ga zan bari sai na dawo saboda ya kamata na je na yi wa abokin kasuwanci na Falalu sallama saboda kar ya ji na tafi, na san ba zai ji daɗi ba.
Haka ne, to shi kenan. Allah ya tsare. Sai ka dawo ɗin, Allah kiyaye.
Amin Umma.
Eh, amma da Allah ka dawo da wuri ka zo ka huta kai ma ko?
To ba
Tunda ka ga gobe za ka yi tafiya.
Ba damuwa Umma.
To shi kenan. Allah ya kiyaye.
Ƙasa zai dawowa, komai nisan jifa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa.
A Dija, abin da ya sa na ce ina son mu yi magana da ke, ina son in ji ra'ayinki ne dangane da maganar da muka yi da Musa. Ina so in ji ra'ayinki cewar za ki jira a nan garin ne har zuwa lokacin aurenku ko za ki tafi birni?
Baba, zan tafi birni domin na ƙara karatuna. Kuma idan lokacin aurena da Musa ya zo, zan dawo mu yi aure.
Gaskiya ne, karatu baya hana aure, kuma kin yi tunani mai kyau. Kin ga kin je birnin kina sana'arki kuma kina ci gaba da karatunki. Wannan yayi kyau. Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Sai abu na biyu da nake so in jawo hankalinki wanda shine mafi muhimmanci. Kin ga muna zaune da ke tun tasowarki kina shan yabo a garin nan wajen kamun kanki, tarbiyyarki, kula da addini da rashin shiga abin da bai shafe ki ba. Duk wani abu da za a ce yaran unguwa Allah wadarai kina ƙoƙarin kiyayewa. To da Allah ina son in kin je birnin nan kada ruɗanin 'yan birni da ruɗin birni ya ɗauke ki, ki tsaya ki kare mutuncinki, ki kuma kare mutuncin addininki, kuma kar a yi wasa da yi wa kai addu'a.
In Allah ya yarda baba, ba zan yi watsi da tarbiyyar da ka bani ba, kuma zan yi riƙo da duk tarbiyyar da ka bani.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan bayanin naki kuma ina daɗa jan hankalinki. Ki riƙe addininki. Ki riƙo da addininki, duk abin da kika san kina tsaye a kan shi wajen kare mutuncinki a matsayinki na 'ya mace. To Allah, ki yi ƙoƙari ki kare mutuncinki, ki tsaya tsayin daka duk abin da addininki yake so.
Insha Allahu.
Kin ga addu'a ba abin da ba ta magani. Ko da an shirya miki wani abu wanda ke Allah bai nusantar da ke ba, to Allah da ya yi ki, ya yi wanda ya yi miki wannan shirin, to Allah ya sani. Sai ki ga Allah ya baki kariya. Haka rayuwa take, so da yawa mutum sai ya ma shirin mummunan al'amari, amma kai matsayinka da Allah da yanda kake bin shi, to sai Allah ya sauya abin sai ya zama maka alheri. Saboda haka ina fatan Allah ya kai ki lafiya, Allah ya baki kariya duk inda kika tsinci kanki.
Amin.
Amin.
Komai za ya shuɗe, uba komai, komai mai wucewa. Komai nisan jefa.
Umma! Umma!
Jibril.
Ka fito?
Umma, na fito.
To.
Zan kama hanya.
To Jibril, Allah Ubangiji ya bada sa'a. Allah ya kiyaye hanya. Kuma idan Allah ya sauke ku lafiya, da Allah ka ce ina gaishe su.
Insha Allah za su ji, Umma. Yauwa Umma, na yi magana da Sabitu, zai dinga leƙowa ko da za ki buƙaci wani abu bayan bana nan.
To Jibril, na gode, kai ma Allah ya kula da kai.
Amin Umma.
Yaya zanye ne, kuka zanyo ne.
Umma, zan wuce.
To Jibril, Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya bada sa'a. Allah Ubangiji ya sa abin da aka je nema Allah ya bayar. Allah ya kare. Sai ka dawo.
Komai nisan jifa.
Ka je. Shikenan. Allah ya tsare. Allah kiyaye. Jibril, ka tafi da ƙwarin gwiwarka. Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa'a. Ina nan ina jiran ka, insha Allah za ka dawo ka same ni. Allah ya bada sa'a. Abin da ka je nema Allah ya bayar.
Yaya zanye ne, kuka zanyo ne.
Amin Umma.
Kuma mene ne, ƙarshe ƙarshe ne dai.
Na sarki, Jibrin kenan. To, Ubangiji Allah ka sa rakiya ta yi nisa. Abin da ka je nema Allah ya baka. Allah ya tsare.
Jifa, komai nisan jifa.
Yanzu shikenan tafiya birni zaki ki bar ni? Ban san yaya rayuwar ƙauyen nan za ta min daɗi ba ba tare da ke ba.
Komai mai wuce.
Ni kaina bana tunanin rayuwar birni za ta yi min daɗi babu kai.
Komai za ya shuɗe.
Idan haka ne, me yasa kika zaɓi ki tafi birni ki bar ni? Ko kin san yin hakan illar da zai yi wa soyayyar mu?
Yaya zanye?
Ba tafiya zan yi ta har abada ba. Zan ɗan yi nisan kiwo ne kaɗan saboda cikar burina, kuma na tabbata cikar burina ba zai zama illa ga soyayyarmu ba.
Komai mai wuce.
Me yasa zaki ce haka, Dija? Nisan kiwo na iya haifar da illa a cikin soyayyarmu.
Komai za ya shuɗe.
Duk nisan da zan yi, zuciyata tana tare da taka, kuma na tabbata babu abin da zai shafi soyayyarmu.
Komai nisan jefa.
Ina tsoron tafiyar ki birni kada ya zama shine silar rabuwa a tsakaninmu.
Duk inda zan je, zan dawo kuma za mu cika burinmu na aure, insha Allah.
Komai za ya shuɗe.
Ni ma hakan nake fata.
Ka yi min fatan alkhairi.
Ina miki fatan alkhairi. Allah ya kai ku lafiya.
Yaya zanye ne?
Dija! Ha, ki zo mu tafi mana. Kina ɓata lokaci kuma za ku tafi ko? Kin zo nan kin tsaya kina shashanci.
Ina wani Umma.
Ƙarshe ƙarshe ne dai.
Mu je ku? Kar ku ɓata lokaci. Ki yi haƙuri. Sai haƙuri.
Na'am, to sai na ji daga gare ki. To shikenan. Insha Allahu za ki ji alkhairi.
To insha Allah, Allah ya kai ku lafiya.
Amin dan nabi rahmatu.
To Allah ya kiyaye hanya.
Amin dan nabi Amin.
Allah ya kiyaye hanya.
Komai za ya shuɗe. Uba komai, komai mai wuce. Komai nisan jefa. Komai nisan jefa. Ina ta kokawa, ina ta takawa, ina ta jan kamar ba za na koma ba. Wa zan riƙe, wa zan yi kamawa, ni na san ma.
Hayya,
Nisan jifa zai dawo.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa jiki.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani, da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure, AS da AS, muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi izin ta'ala, da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, ba ja, su ne lamba ɗaya.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba Gwagwarmaya kan neman haƙƙi, babu dare babu rana ina aiki, tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki, banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa, a haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta riɓewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana sai ka ga ya nuna maka ƙauna.